Cutar damuwa, wato depression a turance, wani nau'i ne na cuta da ke takura ɗan adam ta hanyar jefa shi cikin wani yanayi na rashin walwala, wanda hakan na faruwa ne sanadiyyar canjin wasu sinadarai da ake samu a ƙwaƙwalwar ɗan adam. Damuwa na iya shafar kowa ta fanni da dama na rayuwa, gami da sauyin yanayi, dangantaka, makaranta, wurin aiki, soyayya, auratayya, rashin kuɗi, cin zarafi da kuma mummunar ƙaddara. Al'umma da dama ke fama da wannan cuta ta damuwa ba tare da sun san suna ɗauke da ita ba. Alamomin wannan cuta sun haɗar da yawan ɓacin rai da kuma saurin fushi akan abu ƙalilan, tsoro da kuma tsananin firgici, rashin samun wadataccen bacci, keɓance kai daga shiga jama'a, yawan tunani da kuma kasa bayyana halin da mutum ke ciki ga makusantansa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 332 ne a faɗin duniya ke fama da wannan cuta, yayin da fiye da mutane 727,000 ke kashe kansu a kowace shekara. Hukumar ta kuma ƙara da cewa kashi 50 cikin 100 na mata ne da matasa waɗanda suka fi kamuwa da wannan cuta, waɗanda ke tsakanin shekaru 15 zuwa 30, kimanin kashi 6.9 idan aka kwatanta shi da kashi 5.7 na manya waɗanda shekarunsu ya haura 70. Kowace alama kuke ji a jikinku cikin yanayin da muka lissafa? Ga wasu hanyoyi da za ku kauce kanku shiga cikin damuwa. Ƙoƙarin saka kanku da kanku cikin farin ciki. Kaucewa dukkan wani abu da ka iya sanya ɓacin rai. Haƙuri da kuma manta duk wata damuwa bayan ta shuɗe. Buɗe sabon babi na rayuwa mai cike da farin ciki da nishaɗi.